Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A jam'iyyar PDP muna ganin wannan matakin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka da kuma 'yan majalisu sun shi ne don bin ra'ayinsu, ba wai domin abin da al'umma take ciki ba.
Haka Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake so, da wannan ice zai gana da ministocinsa, wanda i abin a bashi a bashi, wanda i abin ba a zo a gani ba ai waje da shi.
Abin da za mu bugi girji na farko da muka farfado da al'ummar jihar Kano talaka.
Duk mutumin da yake Najeriya to dole ne gode wa zababben sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila.
Ya kamata mu ɗaura ɗamara a zaɓen ƙananan hukumomi, mu shiga mazaɓu 15.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai kotun kolin ƙasar nan ta baiwa gwamnonin jihohi 36 wa'adin mako guda wajen kare kansu dangane da ƙin baiwa ƙananan hukumomi 774 haƙƙoƙinsu kai tsaye. Idan za a tuna dai, tun a ƙarshen makon jiya ne gwamnatin tarayya ta garzaya gaban kotun, inda take ƙalubalantar gwamnonin Najeriya dangane da rashin basu kuɗaɗen su kai tsaye, tare da zargi wajen amfani da kuɗaɗen ba bisa ƙa'ida ba. Yayin zaman kotun dai a wannan Alhamis, ta ce ya zama wajibi gwamnonin su gabatar da ƙwararan shaidu a gabanta nan da mako guda. Ko da dai yayin wancan zama ba a hango wakilan wasu jihohin ba da suka haɗar da jihar Kano, Borno, Kogi, Naija, Ogun, Osun, Oyo da kuma jihar Sokoto, waɗanda dukkanin su rahotanni suka tabbatar da cewa ba su tura ko da mutum guda ba domin dai ya wakilce su a yayin wancan zama. Ƙarar dai wadda ministan shari'a kuma babban attoni na ƙasa ya shigar, ya kuma buƙaci wannan kotu da ta haramta wa jihohi taɓa ko da sisin ƙananan hukumomi. Dama dai ba yau ne farau ba kan yadda aka ringa zargin gwamnonin ƙasar nan da yin uwa da makarbiya wajen yin rubda ciki da kuɗaɗen ƙananan hukumomin, wanda hatta a baya-bayan nan an jiyo sanatan Kano ta Kudu Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na gabatar da wani ƙudiri na ganin ƙananan hukumomin sun samu 'yancin gashin kansu. Buƙatar ta Kawu Sumailan dai za a iya cewa faɗuwa ce ta zo daidai da zama, wanda tun ba a je ko ina ba ya samu tagomashin maraba daga gwamnatin tarayya ta mara masa baya ta hanyar kai ƙarar jihohin 36. Ba wai ga shi kaɗai ba, masana da dama dai yana ganin baiwa ƙananan hukumomin 'yancin kansu zai taimaka matuƙa wajen gudanar da ƙananan ayyuka tare da ragewa al'umma da daɗin rayuwa, ko ma dai wasu aikace-aikace da suke da alaƙa da al'umma kai tsaye. Yanzu haka dai babban abin zuba idanu shine yadda sauran wakilan al'umma za su mara wa wannan ƙudiri baya, tunda dai Bahaushe na cewa kowa ya sha inuwar gemu ba zai kai ga makogaro ba. Haka kuma maji yadda za ta kaya a gaban kotu, tun da dai wa'adin mako guda kacal kotun ta baiwa gwamnonin jihohi a batun kare kai. Gabanin dukkanin waɗannan abubuwa da ya tuni aka fara jiyo magoya bayan Sanata Kawu Sumailan na cewa tabbas suna ƙirga riba a waccar kujera. A don haka matashi Salisu Ado Kwada ya shigo da nasa tambihin.
Duk mutumin da yake Najeriya ko yake jihar Kano ko yake yankin Kano ta Kudu to dole ne iyo Allah godiya, kuma i gode wa zababben sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila godiya, saboda bisa inganta mu da yake da abubuwa na alkhairi a yankin Najeriya da ma kudancin jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano. Yau mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya tashi a wannan karan, ya tashi ya daki kuduri a majalisa, ya ce so ike mai girma shugaban majalisa ya karɓi kudurinsa na cewa so ike kuɗin ƙananan hukumomi ya koma hannunta. Mai girma shugaban majalisa ya karɓi kudurin mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila. Yau gashi mai girma Bola Ahmed Tinubu ya karɓi kudurin wannan bawan Allah ne mai girma zaɓen sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila. Saboda wannan abun shine al'ummar Najeriya da kuma al'ummar jihar Kano za su zauna.
Cikin ƙoshin lafiya da kuma al'ummar yankin Kano ta Kudu. Yau mai girma Kawu Sumaila da ibu ɗaya na samu majalisa ita ki kuduri, shugaban ƙasa ya karɓi kudurinsa, yace wannan mai girma zaɓen sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila dole ne mu karɓi kudurinsa don ci gaban al'umma ne a gaban sa, don su ike ga 'ya'yan talakawa sun mori kabakin arziki na Najeriya a dukkan wani yanayin da ake ciki. Yau talauci da fatara yayi sun dawo wasu mutane sun adda mutane musamman a yankin jihar Kano ma. Don haka gashi zuwan Abdulrahman Kawu Sumaila ya zo ya tura kuduri a majalisa. Yanzu ba na mantawa a karan baya mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila in miƙe ido ci guduman nan irin ta kuduri i gabza ta da ta tsalle ta dawo guduman ta jiri a gaban mai girma zaɓen sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila, yace so nake wannan kudirin da na tura tsakanin matsalar da aka samu na juyin mulki da aka yi a Nijar, mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ai ya tashi ya daki kuduri kuma ya miƙe a majalisa kuma ya kawo sulhu tsakanin wannan abun da ya faru. To me zamu ci da sanata Abdulrahman Kawu Sumaila? Wannan bawan Allah wallahi duk da muka rasa Abdulrahman Kawu Sumaila a Kano ta Kudu, musamman a jihar Kano ko Najeriya, wallahi sai mun yi kuka dai da mu. Yanzu wancan tsohon sanatan ai didin ma kenan mai ita bai mana majalisa, waye taba miƙe ai da ki kuduri a majalisa ya tura motion. Yau gashi Abdulrahman Kawu Sumaila yau kimanin kwana 3 mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ɗaliban da ya ɗiba ya tura su makaranta ta ɓangaren lafiya, ya biya musu kuɗin makaranta, izo i dinga ba su allowances, ya je ya gano su. Kowanne yaro ya ga Abdulrahman Kawu Sumaila sai ya fashe da kuka, ya ga babansa, baba mai taimakon al'umma, baba mai son ci kan al'umma, mai girma distinguished sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Yau Kano ta Kudu ba mu da matsalar ruwa, ba mu da matsalar lantarki, ba mu da matsalar titi, ba mu da matsalar gadoji, ba mu da matsalar ilimi, ba mu da matsalar lahin lafiya, lafiya ta inganta, ruwa mun same shi. Dan haka wannan zababban sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila dole mu fito mu yi Allah godiya kuma mu fito mu yaba maka. Da duk mai hasara da wannan zababban sanata Abdulrahman Kawu Sumaila sai dai kai jaya da yan ikon Allah. To duk mutumin da ya da ikon Allah wallahi bai san me yake a rayuwarsa ba. Dole ne mu taimaki wannan ba Allah, mu fito mu faɗa abubuwan alkhairi da yake domin ya taimaki al'umma. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, Ubangiji Allah ya ji kan magabatanka, kujerarka babu aro babu ɗani babu jika ka dawo ka tai da kana har abin da Allah yi.
Salisu Ado Kwada kenan, shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani a yankin Kano ta Kudu. Yanzu haka dai babu abin da ke ci gaba da cin kasuwa a Najeriya da ya wuce sauya wa taken ƙasar fasali tare da mayar da taken tsohon na baya. Wannan batu dai ya ɗauki hankalin 'yan ƙasar da dama, wanda wasu ke cewa sauya taken ƙasar ba shine babban abin da ake buƙata ba, illa dai batun samo hanyoyin da za a samu sauƙin rayuwa. Jam'iyyar PDP da yana zama babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya da ke ganin wannan sauyi ya zo wa 'yan Najeriya da bazata. Ko da dai a cewar Yusuf Dingyadi da ke zaman babban mai taimakawa shugaban PDP kan harkokin yada labarai, babu abin mamaki a ciki.
Ba tun yau ba mun sha faɗa cewar 'yan majalisun nan mafi rinjayen su ba lamuran da suka shafi al'umma ko hali da yanayin da suke ciki bane abin da ya dame su. Idan ka duba ana maganar matsalar tsaro, matsalar jama'a na cikin wani mummunan yanayi da tattalin arziki ya ja baya, ga matsalar talauci, ga yunwa. A to ana maganar taken Najeriya. Waɗanda suka yi taken Najeriya ne lokacin da suka yi taken Najeriya nan su ne da burin cewar Najeriya ta kasance ƙasa mai iya kula da kanta da ɗiyanta da kuma tabbatar da abin da shi saƙon da taken Najeriya yake ciki. To amma me amfanin sake maida wani sabon taken Najeriya inda 'yan ƙasa ba sa ma iya rera shi? Ni ina ganin wannan tamkar an ɗauki lamarin al'umma a cikin wasa, an yi watsi da ainihin abin da ya kamata a fuskanta. A jam'iyyar PDP muna ganin wannan matakin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka da kuma 'yan majalisu sun shi ne don bin ra'ayinsu, ba wai domin abin da al'umma take ciki ba. Jam'iyyar PDP a koda yaushe tana duban menene makomar al'umma, menene al'umma ya kamata a yi musu. Yanayin tsaron da yankin arewa, musamman arewa maso yamma, yake ciki, kamata 'yan majalisun namu na arewa su yi biri su keda da wannan canji da wannan, domin bata lokaci ne. Ana cikin maganar ƙalubale iri daban-daban a ƙasa a lokuta daban-daban. Tun kamin yau an yi ta bayani kan cewar wannan gwamnati ba abin da al'umma suke ciki bane ya shafe ta, ta fi buƙatar ta fito da wasu abubuwan da suke kamar na wasa, kamar na biyan buƙatun wasu kalilan. Wannan matsalar ta taken Najeriya ba ita ce matsalar Najeriya ba. Najeriya ƙasa ce daban, al'ummar ta daban, matsalar yunwa, matsalar tsaro, matsalar rashin alƙibla ga ƙasa, matsalar makoma, musamman ma mu a nan yankin arewa. Mu shine babban abin da ya fi damu mu, shine kalubalen mu, ba wai magana taken Najeriya ba. To yanzu nan gaba kaɗan za a sake gyara tsanin tutar Najeriya, za a kuma sake gyara yadda za a rinka kiran 'yan Najeriya, tunda dai har ana iya doka akan taken Najeriya.
Honorable Yusuf Dingyadi kenan, babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP ƙasa. To amma duk da haka jagororin jam'iyyar APC na ci gaba da buƙaƙƙirje tare da yaba wa ɓangaren gwamnatin tarayya, musamman kan ƙoƙarin tabbatar da tsaro da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ke ci gaba da yi a wannan lokaci. Kamar yadda Yakubu Muhammad Giredi ya shigo da wannan batu.
Na zo in jinjina wa rundunar tsaron sojojin tarayyar Najeriya da gwamnatin a shugaba Bola Ahmad Tinubu dangane da yadda ta tashi haikan take yaƙi da masu tada ƙayar baya a ƙasar nan, kuma ake samun ɗimbin nasarori wanda yanzu ta kai ta kawo da wanda yake tare da shi da wanda baya tare da shi ya gamsu cewa wannan ma'aikata ta tsaron tarayyar Najeriya da haɗin gwiwa da ta samu, cikakken haɗin kan juna da suka samu, ana samun gagarumin nasarori a ciki da wajen Najeriya. Domin yanzu akwai operation ɗin da ake yi, sojojin ka za su iya shiga Nijar ko Kamaru ko Chadi ko wani abu ko nasu su shigo, duk a taimaki kai da kai. Kuma ana kama manya-manyan kasurguman 'yan ta'adda wanda ko jiya ɗin nan, jiya jiya ɗin nan an kama kasurguman 'yan ta'adda wanda shine ɗaya daga cikin mutanen da ma'aikatar tsaron tarayyar Najeriya ta wallafa tana neman su ruwa a jallo. Babu ko shakka wannan nasarori.
Amma wasu suna ganin kamar shi ya mika kansa da kansa.
Ah, to amma dai ba daɗi ba ne da jin daɗi da walwala yasa ya miƙa. Akwai abin ai saranda, wato sai yaƙi ya yaƙi ake saranda. Me yasa bai miƙa ba a baya? Sai da wuta ta yi wuta ta sama ta ƙasa, ya ga cewar no way out, wannan ita ce mafi sauƙi ko ya rasu, ita ce ta sa ya miƙa kansa, ba wai daɗi ba ne. Mu mun san me yake wakana a ma'aikatar tsaro, kar muke idan mu a buɗe yake, in ta gaza ma za mu iya cewa ta gaza, idan ta yi nasara za mu ce ta yi nasara. Ka tambayi mutanen da suke Zamfara da mutanen da suke Katsina da mutanen da suke Sokoto da mutanen da suke Kaduna, sun san cewa ba da wasa ake patrol a wannan yankunan nasu ba. Dalili, mu duk abin da ya shafi Katsina ya shafe mu. Kamar mu da muke jihar Jigawa, in aka ce ga wani abu wanda ya shafi jihar Kano, to mu ya shafa kai tsaye, ba ma buƙatar sai wani ya zo ya taya mu, mu ne ya kamata mu je mu taya a toshe wannan matsala. Saboda haka mun tabbatar da wannan nasarar, kuma duk jami'in tsaron da aka samu ya yi wa ma'aikatar tsaro zagon ƙasa aya bakin aikinsa, kuma sai abin da Allah ya yi. Domin ma'aikatar tsaro ta fitar da wani tsari ma duk jami'in tsaron da yake Najeriya ta ɗora shi akan system. Idan kana communication ma da waɗansu ɓata gari, to tana da record ɗinka a can office ɗinsu, saboda haka za su kamo ka da kansu, su karɓe kakinsu, su kuma hukunta ka. Wannan matakai na ba sani ba sabo za su taimaka mana wajen samun zaman lafiya, domin zaman lafiyar nan shine zai haɓaka maka kanan da ake alfahari da ita. Na farko, mutumin da yake Katsina yana so ya zo Kano, na Zamfara yana so ya zo Kano, na Kebbi da Sokoto yana so ya zo Kano, na Kamaru da Chad da Nijar yana so ya zo Kano, na Jigawa da Yobe da Borno yana so ya zo Kano. Idan hanyarsa babu daɗi, ta yaya za a iya zo? Kuma kanan idan waɗannan ba su zo ba, za ta ci gaba da haɓakar da ake buƙata? Wannan shine lissafin da ake.
Ba wai iya ma'aikatar tsaro ba da Yakubu Muhammad Giredi ke cewa komai na tafiya daidai, ita ma dai ma'aikatar lafiya ta ƙasa na shan nata yaban ta bakin matashi na Jashi M Sale Karwai, wanda ke fayyace nagarta ta ministan lafiya Muhammad Ali Pate.
To alhamdulillahi, yabon gwani ya zama dole, yabon gwani ya zama wajibi. Dole in fito in gode wa mai girma ministan lafiya Muhammad Ali Pate, inda yake ba da gudunmawa wajen cicciɗo ayyukan alkhairi, inganta lafiya a ƙasa da arewacin Najeriya baki ɗaya. Ya zama wajibi ja'in mu fito mu yaba masa, ba dan komai ba, ya riƙe amanar shugaban ƙasa. Haka Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yake so. Da wannan ice zai gana da ministocinsa, wanda i abin a bashi a bashi, wanda i abin ba a zo a gani ba ai waje da shi. Na tabbata minista yana nan akan ofishinsa, ministan lafiya, domin Bauchi ta yi farin jakada. Shi yake riƙe Bauchi daren daƙau. Kai baka ce Bauchi akwai jam'iyyar hamayya ba. Ga gwamnan na PDP ne, amma gaba ɗaya jihar Bauchi ta ɗauki seti akan jam'iyyar APC, ba dan komai ba dan riƙe mutane. Wannan ministan kullum burinsa ya za a yaga ya kawo ci gaba arewacin Najeriya, domin dan arewa ne kuma yana da kishin arewa. Da wannan ike takaici da bakin cikin wanda zaka ga manyan mu babu abin da suka sa a gaba sai siyan manyan motoci da manyan gidaje, sun watsar da harkar lafiya. Shi ko minista kullum burinsa ya za a kawo kamfanin da zai dinga sarrafa sirinji da ledar ruwa da magunguna a arewacin Najeriya, ba a dinga kawo mana shi daga kudu ba. Yau aka datse mana hanya, ba mu da yanda za mu yi mu arewa, ba mu da wajen harkar magani ko sirinji a arewacin Najeriya, babu gun da ake sarrafa shi. Ja'in ka duba inda muka samu ci gaba a zuwan mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Shugaban kasa, muna godiya a gare ka a bisa jajircewa na zakulo irin wannan jajirtattun, musamman ministan lafiya, muna maka addu'a Ubangiji Allah ya taimaka. Kuma yan Bauchi sun ce in sanar maka, musamman yan gurin nan na Fate Media Center, sun ce 2027 sai ka zo ka yi gwamnan jihar Bauchi da yardar Allah. Kai za a zaɓa, ba gudu ba ja da baya. Ciyaman na Fate Media Center ice a sanar da mutanen Bauchi a tsaya daren da kau. Mai girma Kwamar ice a gaya wa mutanen Bauchi a fito a zaɓe shi, domin ƙasa tana alfahari da shi. Mu Kanawa muna yabo, muna jinjina maka a bisa riƙe amanar shugaban ƙasa da kai kafa da kafa na wajen tabbatar da gina mana ingantaccen gurin sarrafa magani a arewacin Najeriya. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa gaba, Allah ya ƙarfafa baya. Ba zan gushe ba sai na dawo nan jihata ta Kano na gode wa uwa maji kukan ɗanta, mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure, yar gwaggo. Allah ya ƙara gaban ki, ya ƙara bayan ki. Baiwar Allah, abin da kike mana a wannan yanki namu sai dai mu ce Allah ya saka miki.
Da alkhairi. Dole in mika jinjina ta ga shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kirikiri maganin yaro tofa buki fito ba sai da kika shirya. Ja mu je shugaban jam'iyya na ƙasa, Allah ya riko. Dole in gaida Abdullahi Abbas, in gaida mai girma a ruwa da dukkanin jagorori, musamman mai gida na Sala Kala Kawo. Muna godiya, Ubangiji Allah ya taimake mu, kuma muna nan daren daƙau a jam'iyyar mu ta APC.
Najashi M Sale Karwai kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano, wanda kuma da shi ne za mu dawo jihar Kano baki ɗaya, inda gwamnatin jihar ke ci gaba da zayyana ayyukan da ta gabatar a tsawon shekara guda. Honorable Babban Alhaji Sagagi mataimaki ne na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga gwamnan Kano, ya ce ba su da wani baki face bakin godiya.
Ina taya mai girma gwamna jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, cika shekara ɗaya akan karagar mulki da irin ayyukan alheri da yake ta kwararowa a wannan jiha tamu mai albarka. Na godewa dukkanin alhazai na jihar Kano da suka bada haɗin kai. Yanzu an yi jirgi na uku, wasu suna birnin Makka, wasu suna birnin Madina, kuma muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano za a same mu da ladabi da biyayya a wannan aikin haji. Insha Allahu mu ma nan da ɗan kwana 2 za mu tafi birnin Madina. Na godewa mai girma gwamna da ya je wajen alhazan nan ya musu addu'o'i kuma ya musu tagomashi na alheri, kuma ya haɗa su da mai girma mataimakin gwamna, ya ce shi ne Amir Alhaji, shi zai raka alhazan jihar Kano, kuma duk abin da alhajin jihar Kano yake nema ga mataimakin gwamnan jihar Kano nan. Idan banda gwamnan jihar Kano din Najeriya wa yake maka wannan? Ka bar wa Allah ikonsa, ba wanda ya isa sai Allah. Da haka duk abin da ka sa a gaba Allah zai imma, saboda alheri ne a cikin zuciyarka irin ta jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wala Allah idan muka jingine wannan batu, shekarar kuɗi akan gadon mulki a jihar Kano, me za a bugi ƙirji a ce yau an yi wa al'ummar Kano?
Wallahi abin da za mu bugi girji na farko da muka farfado da al'ummar jihar Kano talaka, yau dan fansho wanda ya zamanto iyayenmu duk watan duniya zamanin Gandujiya ana kwasan musu kuɗi. In kana ɗaukan 10,000 sai a kwashe maka 4,000, in kana ɗaukan 20,000 sai a kwashe maka 6,000.
Bisa zargi?
Babu wani zargi, ni nake gaya maka. Yanzu gwamnatin Abba ta ce ta dawo da wannan kuɗi, a daina kwasan musu kuɗi, kuma take biyan su garatuti ɗinsu. Ta biya biliyan 6, yanzu ta ƙara ba da biliyan 5, biliyan 11 za a biya iyayenmu. Wannan ma abu ne na farko da muke gode wa Allah. Banda wannan, ma'aikatan jihar Kano, duk wata ma'aikacin jihar Kano zamanin Gandujiya bai san albashinsa ba. In kana ɗaukan 40,000 za a kwashe maka 6,000, in kana ɗaukan 60,000 za a kwashe maka 10,000, in kana ɗaukan 80,000 za a kwashe maka 6,000. Baka san albashinka ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya hana wannan, ya ce a daina ɗaukar wa ma'aikaci kuɗi, a dinga ba wa ma'aikaci albashinsa yadda ya kamata. Wannan ma mu alhamdulillah, ko iya wannan mu mun gode wa Allah, banda da abu guda 1000 da muka yi a wannan shekara.
Ba wai ga Honorable Babban Alhaji Sagagi ba, ita ma dai ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Intellectual Generation ta bakin shugabanta Umar Buhari Muhammad lagabin coach cewa take son barka dangane da batun ayyukan da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke ci gaba da aiwatarwa.
Yaba wa mai girma gwamna bisa cikarsa shekara ɗaya da mai albarka, yaba masa bisa ayyukan da ya ɗauko masu albarka a jihar Kano, wanda alhamdulillahi ɓangaren lafiya, ɓangaren tsaro, ɓangaren hanyoyi da aikace-aikace da dama wanda ana na ana ta yin su. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Duk da ana cewa wala Allah aikace-aikacen sun tsaya ne a ƙwaryar birnin Kano, ƙananan hukumomin da suke wajen birnin Kano su kuma ko?
A an kaji ana irin wannan magana to ba kowa ba ne ba, 'yan adawa ne su suke irin wannan magana, amma daga birni ƙauye duk wanda ya gani ya san cewa alhamdulillah jihar Kano ta ɗau seti.
Amma wajen birnin Kano fa kan jiyo sukan kokawa cewar su wannan shekara ɗaya da aka yi su wala Allah kamar ba su san ana yi ba.
Shi kamar yadda na gaya maka, idan ka ji hakan to ba kowa ba ne yake zuwa yana ba, 'yan adawa ne. Amma zance na gaskiya in ka bi wannan birni da ƙauye ko ina ana taɓa ana abin da ya kamata. Sannan bayan haka muna so mu yaba wa ɗan majalisar mu na tarayya Honorable Idris Dan Kawu. Musamman muna so mu ga mai girma gwamna Idris Dan Kawu ya riƙe amana ka ƙwarai da gaske. A wannan shekara ɗaya da yayi a ƙaramar hukumar Kumbotso ya taɓa abubuwa da dama, musamman in ka duba ɓangaren empowerment da aka yi, akwai matasa da dama da suka rabauta da jari musamman na miliyan 1 1, wasu 500,000. Sannan kuma akwai matasa da aka biya musu JAMB, NECO, WAEC da dama, wanda kuma bayan haka akwai a ofa da ya raba na matasanmu da suke da.
Wato digiri na program, an rarraba musu ofa ta custom, immigration da kuma NDLEA, ga sunan da dama, federal agencies.
Amma duk wannan abubuwan da kake faɗa kan jiyo matasan Kumbotson suna cewa falle ɗaya zai yi, ma'ana sai sun canja 2027.
A ai ba wannan magana, ai yanzu Kumbotso ta ɗau.
Yanzu ina za ka nuna Kumbotso ka ce ga wani aiki shine ya je ya kai ƙuduri a majalisa aka zo aka yi wa al'ummar Kumbotso?
Eh, akwai da yawa kuma wanda muna sa ran, musamman yanzu kaga in ka duba a Ciranci yadda ya je sa aka kai wutar lantarki, aka zuba falafalai, aka haɗa wuta, kai kana ganin wannan kasan cewa Idris Dan Kawo ba abin da zamu ce masa sai
shekara ɗaya abin da yake nan a jiya sa falafalai kawai shikenan.
A ai ba iya wannan ba.
Wai duk da ana jiyo wai wasu 'yan majalisun ne suna aikace aikacen da wala Allah in aka ce ma a shekara 4 aka yi su zaka iya yadda, kuma duk a shekara ɗayan nan wanda ana ganin kuma tare suka je wannan zaure na majalisa.
A to ayin ka kula za a ga yanzu shi kansa Idris Dan Kawo a duk 'yan majalisun da suke jihar Kano babu wanda deputy gwamna ya yaba masa a irin ayyukan da yake yi a local government ɗinsa irin Honorable Idris Dan Kawo. Ba abin da zamu ce masa sai godiya. Sannan kuma muna godiya ga Allah, muna gode wa jagoran wannan ƙungiya tamu Alhaji Abdullahi Dawa Bisi yadda yake ƙoƙari akan matasan karamar hukumar Kumbotso.
Honorable Umar Buhari Muhammad kenan, lakabin coach, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Intellectual Generation, kuma da yake ya karkare kalaman nasa ne da batun auna nauyin wakilci, ya sanya za mu ɗauke kalaman babban hadimi na musamman ga Sanata Barau Jibrin, wato Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, wanda ke cewa ta gomashin alkhairi da sanatan ya saukewa al'ummar ƙaramar hukumar Gezawa ya nuna ƙarara akwai jin kan al'umma a gare shi.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske ga mutanen Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa wanda aka sami ibtila'i na rasuwar mutane sanadin kunna musu wuta da aka yi a masallaci. Muna yi musu godiya ƙwarai da yadda suka karrama mu, suka mutunta mu, suka girmama mai girma sanata lokacin da muka je yi musu ta'aziyya da jaje wannan gari nasu mai albarka. Kuma abubuwan da suka faru a wannan guri, lalle mai girma sanata ya nuna dattijo ne, mutum ne mai tausayi da imani, wanda ya nuna cewa kullum hankalinsa fa yana kan al'ummarsa. Wanda mai girma sanata a wannan guri ta ƙarƙashin dagacin wannan gari da al'ummar wannan gari suka roƙi mai girma sanata ga kokensu, matsalarsu makabarta, ba su da makabarta, makabartan nan nawa za ta ci? Miliyan 10. To zancen da ake da yanzu miliyan 10 ta shiga hannun mutanen wannan gari ƙarƙashin jagorancin Shutuma Ɗaki Kunci da Professor Ibn Abdallah su Tumfafi da mu sauran mutanen sanata. Sannan miliyan 1 da ya musu alkawari wa'anda ya tarar a gurin zaman makoki da jaji, da ya musu alkawarin miliyan 1 domin su tsitsinka. Sannan miliyan 5 ga iyalan waɗanda suka rasu da waɗanda suka jikkata, shi ma mai girma sanata wannan alkawari ya cika. Sannan sanata da ya yi alkawarin cewa zai gina wannan masallaci, zai yi kaza, amma mutanen wannan gari daga baya suka yi shawara suka ce suna roƙo a juya wannan aiki ya koma makarantar islamiyya. Sanata ya amince, ya yadda. Yanzu haka injiniya ya je ya ga wannan gurin. Ina tabbatar muku da cewa ko yau ko gobe ko zuwa jibi za a fara aikin wannan islamiyya. Wannan abu ya ishe mu karamci, ya ishe mu abun bugun ƙirji ga mai girma sanata. Irin wannan hidima da kake wa al'umma, wanda da yankinka da ba yankinka ba duk karin gumu kowa, babu abin da zamu ce maka sai dai mu ce Allah ya sa maka a mizani, ya biya dukkan muradai, ya tsare gabanka da bayanka.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin a jam'iyyar APC da har ila yau Abdulwahabu Ayuba Oyoyo ne ke ci gaba da fayyace irin zagayen da suke gabatarwa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda a wannan karan ya ce jirgin nasi ya sauka a mazaɓar 'yan Barau.
Yau jirgin Imamu Basiru ya ɗauko Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba ya zagaya mazaɓu 15 a mazaɓan Dawaki a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ya yi kuturin Kanawa. A cikin wannan zagayen ya gano aikin Muttaka Busaye wanda yake a mazaɓar 'yan Barau, wanda yake ɗan takarar kansila a mazaɓar 'yan Barau. Muttaka Busaye da shi da Abubakar IBB wanda yake a Dawakiji, da shi da ma'ajin wannan forum nasa a cikin jam'iyyarsu ta NNPP mai kayan marmari, ya je ya ɗauko ya Haya Abba Ramos a mazaɓar Jido wanda yake PRO, ya ɗauko Mustapha Usman wanda yake a mazaɓar Tamburawa. Muttaka Busaye, na san irin ƙoƙarin da kake yi a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, kana cikin jagorori na 'yan uku uku na Abba Makama Gano a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ni Abdul Wahabu Ayuba Oyoyo Baba ba zan zuba ido ba, dole ne na kirawo 'ya'yan jam'iyyar APC tun daga kan Mustapha Awalu da mai gidan ruwa da Nasir Ibrahim Matage da sakataren jam'iyya. Ya kamata mu ɗaura ɗamara a zaɓen ƙananan hukumomi, mu shiga mazaɓu 15. Idan kuma ba haka ba, ga Muttaka Busa ya can irin ƙoƙarin da yake.
A jam'iyyar su ta NNPP, mai kayan marmari zai mamaye jam'iyya ta APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Mutaka Busaye wani mutum ne mai ƙoƙari wanda yake a gidan Alhaji Rabi'u na Goga Gano sasarin Kwankwasiya, wanda yake shine jagoran NNPP Dawakin Kudu da Warawa. Ka duba fa ranar da Abba Makama Gano ya raba kayan alheri, yadda matasa suka rago Mutaka Busaye, suka rako shi zuwa mazaɓar 'yan Barau ana 2024. Sai Mutaka Busaye a matsayinsa na ciyaman na forin na 'yan takarkaru na kansiloli a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar NNPP, mai kayan marmari, Mutaka Busaye, za mu haɗa da kai a akwatu.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.